بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau safiya ne na Talata, kamar yadda muka saba muna gabatar da karatun littafin Usulun fi Tafsir na Ibn Usaimin rahimahullahu ta'ala. Yau 16 zai kama 25 kenan ko 24 ga watan Rajab shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan biyu shekara 2023. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, karatunmu na ƙarshe da muka tsaya mun kai ƙarshen abin da ya shafi fassara Alƙur'ani. Yau za mu tashi bayanin da malam ya buɗe babi tarjamatul Qur'an, ana abin da ya shafi tarjama na Alƙur'ani. Yace at-tarjamatu lughatan tutlaqu ala ma'anin tarji'u ila al-bayani wal idah. Shi tarjama a lugar Larabci, ya ce malamai suna itlaqin ta, ma'ana suna faɗin ta baki sake akan ma'anoni wanda suke komawa zuwa ga yin bayanin Alƙur'ani da kuma fito da shi karara, shine tarjama. Wa fi istilah, a wajen istilahin malaman ulumul Qur'an suka ce ta'birun anil kalami bi lughatil ukhra, shine yin zance akan wata magana da wani yare na daban. Wa alaikum salam. Ma'ana ka ɗauki wani magana ka fassara shi da wani yare, shi kira tarjama. Mun fahimta? Kamar da an rubuta Alqur'ani larabcinsa sai a fassara shi da Hausa, sai a ce mai tarjaman Alqur'ani. Wannan shine abin da ake ce ma tarjama. Tafsiri shi kuma fa bayanin Alƙur'ani da yaren da aka saukar da shi don a fito shi karara, shine tafsiri. Amma tarjama zuwa wani yaren na daban. Yace wa tarjamatul Qur'anu ta'birun an ma'anin bi lughatin ukhra wa tarji'u naw'ani wa tarjamatu naw'ani. Na'am, ya ce tarjama Alqur'ani yin zance daga wasu ma'anoni da wani lugha na daban, yana tarjama na da ma'anoni guda biyu. Ahaduhuma, na ɗayansu, tarjamatu harfiya, tarjama na harafi harafi. Wa zalika bi an yuwaddih tarjamatu kullu kalmatin bi izaiha, shine a fasara kowace abannan kowace kalma a gashin kanta. Da an ce alhamdu sai ce alhamdu, sai ce dukan godiya lillahi sun tabbata ga Allah, rabbil alamin, rabbi mahalicci, al'alamin talikai. Irin wannan fasara kalma kalma. Asani ka taba shi ne da matashi ne ba ka jawo kan yi ba kawai. Asani tarjamatu ma'nawiyya, tarjama na ma'nawiyya au tafsiriyya, ko kuma tarjama ta fasara. Wa dhalika bi an yu'abbar an ma'na al-kalam bi lughatin ukhra, shine ayi zance akan ma'anan magana da wata yare na daban.
Min gairi mura'atil mufradati wat tartib, ba tare da kiyaye ɗaiɗaikun kalmomi da kuma jerin kalmomin ba. Mun fahimta? A ce alhamdulillahi rabbil alamin, za ce dukkan godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ar-rahmanir rahim, mai rahama mai jin kai, ba kana bin kalman kalman ke fasarawa ba. Gairil maghdubi alaihim waladdallin, ce ba waɗanda kai fushi da su ba kuma ba batattu ba. To kaga ba wai kana lura da kalma kalman kake fasara ba, a'a, kawai ma'anan da a fitar da ma'anan gaba ɗaya. Mun fahimci ma'anan abin? Mun fahimci bambanci da wancan? Na ɗaya shine kalma kalma, duk kalma ka fasara ta da yaran da kake son ka yi tarjama. Na biyu kuma ma'anan kawai tafi gaba ɗaya. Yace mislu zalika qawluhu ta'ala, misali haka bar Allah madaukin sarki, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Allah ce lalle mun sanya shi alqur'ani da lugar larabci da sa ran za ku ne za ku hankalta. Fa tarjamatu harfiyya, tarjama ta harafi harafi, ai tarjama kalimatu hadhihi al-aya, shine fasara kalmomin wannan ayan kalimatun, fa yutarjamu inna, sai a fasara kalman inna ce lalle mu, thumma ja'alnahu, sai a fasara kalman ja'alnahu sai a ce mai mun sanya shi, thumma qur'anan sai a ce alqur'ani, thumma arabiyyan, sannan ma'ana da lugar larabci, hakaza wa hakaza, ma'ana haka misali ala kalma kalma na fasarawa. To wannan shine tarjama ta ɓangaren fuska na farko kenan. Wal tarjamatu ma'anawiyya, ita kuma tarjama ta ma'ana, ay tarjamu ma'anal ayat aw ma'anal aya kulliha, shine a fasar ma'ana ayan kullanta dukanta, bi qita'in nazari an ma'ana kulli kalimatin, da me da yanke ma'ana kallo zuwa ga ma'anan kowace kalma, ba shi ake so a kalla ba, kawai ma'ana ayan gaba ɗaya complete. Wa tartibiha, da kuma jeran kalmomin da suke cikin ayan, ya zama ba a lura da shi ba kawai, ko da ku an gabatar da wata kalma wajen fassara wanda suke ta zo ƙarshe, ba shi ake buƙata ba, ana son ne ka gane cewa me ma'anan ya fito ƙarara. Mun fahimta? Wa hiya qaribatun min ma'ana tafsirul ijmali, kuma wannan tana kusa da ma'anan fassara ta ijmali, ma'ana ta gaba ɗaya. Mun fahimta? Fassara ta gaba ɗaya, ma'ana fassara jumlan gaba ɗayansa ba tare da an kiyaye kalmomin kalmomin ba da jerin su ba. Muna tare jama'a? Na'am. Yace hukumu tarjamatul Qur'an, hukuncin tarjaman alqur'ani. At-tarjamatu al-harfiyyati bi nisbati lil-Qur'an al-Karim mustahilatun 'inda kathirun min ahli al-ilm. Yace fassara alqur'ani ko tarjama alqur'ani na harafi harafi, tarjama alqur'ani na harafi harafi korarre ne a wurin da yawa daga cikin malamai, suna ganin ba zai yi ba. A wurin ka fassara kalma kalma na alqur'ani, to wani lokaci ka samu matsala, fassara ma ba zai to ne dace ba. Mun fahimci wannan? Shi yasa wasu malamai suna ganin korarre ne wannan ma'ana, abu ne wanda ba zai yi ba. Wa zalika li'annahu yushtaratu fi hadha an-naw', saboda me? Saboda ana sharɗantawa a cikin wannan nau'in min tarjama, daga cikin tarjama, shurutun la yumkinu tahqiquha, ma'ana wasu sharɗa da za a sanya wanda ba zai yi a tabbatar da su ba. Ma'aha, tare da mai tarjama, wahiya su ne alifu, al-alifu na farko ko rakami na alif, wujudu mufradatu fi lughati al-mutarjam ilaiha bi iza'i huruf al-lughati al-mutarjam minha, ma'ana samuwan ɗaiɗaikun kalmomi a lugan da za a fassara alƙur'anin zuwa gare shi ya yi daidai wa daida da harufan lugan wanda aka yi fassara daga gare shi. An ka ɗauki kalma Hausa misali, ka ce za ka fassara alƙur'ani kalma kalma, ba ko wasu abubuwan ba za ka yi fassarawa inda zai to lafiya lau ba. Mun fahimta? Ba zai fito lafiya lau, saboda me? Za ka samu a larabci da wasu abubuwan da Hausa bai mallake su ba, ko kuma ce wani yare wanda za a fassara shi, wanda Qur'ani na da wasu abubuwa kalmomin da me babu su a asali a cikin me wani yare. To kaga a ce za a fassara shi kalma kalma, to samuwan kalmomin su zamo daidai wa daidai ne za a fassara shi lafiya lau, zai zamo abu ne wanda ba zai yi ba. Ba na biyu kenan, wujudu Adawatu lil ma'ani fi lughati al mutarjam ilaiha. Yace samuwan adawat, ma'ana wasu abubuwa wanda suke na ma'anoni a cikin lugan da ake fassara zuwa gare shi, musawiyatin ta zamo ta yi daidai, aw mushabahatun ko mushabahatin ta zamo ko ta yi kama li adawati fil lughati al mutarjam minha, ta zamo ta yi kama da kalda mai da abubuwan da suke cikin lugan da za a yi fassaran daga gare shi, shi ma zai zama abin da ba zai daidai ba. Mun fahimta? Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ya ce mai inna lalle mu anzalnahu mun sauka da shi fi a cikin Lailatul Qadri, Lailatul Qadri. To fasara. Mun fahimta? Kaga nan ma bai ba fita da abu yadda ya kamata ba ko? Kaga sai dai ka fasara shi da ma'anansa. Lalle mu mun sauka da shi a cikin me? Daren Lailatul Qadri, shikenan. Amma sai ka fasara kalma kalma, wannan zaka zo wata rana wasu kalmomin za su zama me? Sun zamo akwai abin da suke a cikin Larabci babu su a Hausa. Mun fahimta? Jim ya ce tamasurul lugataini, kamanceci ne lugogin guda biyu. Dole shar'i sai an zamo in za a yi wancan fasara na ma'anonin kalma kalma, dole sai an sami lugan guda biyu da wanda za a yi fasara da shi da wanda ake fasarawa su zamo sun me? Sun zamo sun yi kama. Tamasul lugataini almutarjam minha wa ilaiha, ma'ana kamancece ne lugogin guda biyu da wanda za a fassara daga gare shi da wanda ake fassara zuwa gare shi, fi tartibil kalimati, wajen jeranta kalmomin. Mun fahimta? Wajen jeranta kalmomin. Hina takbiriha takribiha, okay, hina tarkibiha, nan an yi kuskure an ce takdiriha ko takribiha, ko me na ku yasa tarkibiha, yawa. Ma'ana dole sai an sami kamancece ne lugogin guda biyu, wanda ake fasara da wanda ake fasara zuwa gare shi, su zamo kalmomin suna a jere ta ɓangaren ne jerin su fil jumla ko jumal a cikin jumloli, wasu sifati da kuma sifofi, wal idafati da kuma ɓangaren jinginawa, ya zamo su yi kama. Mun fahimta? Sai sun zamo su yi kama, to shi na iya fasara irin wannan, kuma ba zai zamo su yi kama ba. Dole ka sami wani yare ya bambanta da wani yara. Kaga ba zai yiwu a ce sun yi ɗaya bayan ɗaya sun zamo daidai wa daidai ba, ba zai yiwu ba. To shi sa wasu malamai suna ganin cewa wannan tarjama ba zai yiwu ba. Wa qala ba'd ulama, wasu daga cikin malamai suka ce inna tarjamatul harfiyyati yumkinu tahqiquha, cewa lallai tarjama na harfa zai yiwu a tabbatar da shi, ma'ana sharuɗansa, fi ba'd ayatin, a wajen wasu ayoyi, au nahwiha, ko wasu makamantansu. Walakin na sai ita wannan fasaran tarjama, wa in amkana, malai ce ko da zai yiwu ta haƙuƙiha fi nahwi zalika, mana tabbatar da sharɗansa a cikin waɗannan makamantan waɗannan ayoyin, ya ce muharramatun, abu ne wanda ke ne haramtacce, ma'ana ba zai yi wa, li'annahu la yumkinu an tu'adda al-ma'ana bi kamili, saboda me ba zai yi a ba da ma'anonin ba cikakken ma'anoni ba, wala an tu'thira fi nufusi, kuma ba zai zamo yayi tasiri a zakata ba, ta'sir al-Qur'an al-Arabi al-mubin, irin tasirin al-Qur'ani mabayyani, Qur'ani mai Qur'anin la ma'ana Qur'ani balarabe wanda ke mai mabayyani karara, ba zai zama ya tasiri ba, ba zai tasiri a cikin zakatan mutane ba inda irin wannan tarjaman za a yi. Wala daruratu tud'a ilaiha, kuma babu lalurar ta sanya ya zama yana mai kiran mutane zuwa ga wannan tarjama, babu shi. Mun bayyana babu shi. Yace listighna'i anha, saboda wadatuwa akan wannan tarjama din da tarjamatul ma'anawiyya, da tarjama wanda take mai take ta ma'ana, ya isa ya wadatar da mu. Mun fahimta? Abin zai nuna maka wannan shine musamman wajen fasara wasu abubuwa na baiti. Za ga wani lokaci ka ɗauko ma baitin ƙarshe ka fasara kafin me ka zo na farkon. Mun fahimta?
Haka za ga ana fassara shi dole, saboda me? In an ce a fassara shi kalma kalma, shi ma ba zai ba da ma'ana ba, kamar da muke ji na bayani a cikin wannan. Wa ala hada, malaci akan wannan, fatarjamatu al-harfiyya, tarjama ta harafi harafi, in amkanat ko hissan fi ba'd al-kalimati fa hiya mamnu'atun shar'a. Saboda haka ko da koyi an sami iko akan yin su a bayyane a wasu kalmomin, to amma dai hananniya ce a shari'a. Allahumma illa an yutarjamu kalimatu khasatun bi lughatin man yukhatibuhu liyafhamaha min ghairi an yutarjamu at-tarkib kullihi fala ba'sa. Yace sai dai kawai in ya kasance mai fassara a fassara wata kalma ita kaɗai ka cokanta da wani lugar ga wanda ake magana gare shi saboda fahimci wannan kalma ɗin, ba tare da zai fassara na jerin kalmomin dukkan su gaba ɗaya ba, to in wannan ne fala ba'asa, babu laifi. Mun fahimta? Amma ba irin fassarar yan tabligh ba, ka san fassarar yan tabligh daban. An fahimta? Za ga mutum ɗan Indiya ko ɗan Bangladesh ya zo ya miƙe na Allah magere magere, Allah magere, Allah magere, sai ga kuma Bahaushe zai fasara da yau sabon da ke faɗi ba, wai Bahaushe zai maka fasara. An fahimta? Sai maka fasara. Bahaushe fa ina taɓa jin Indiyanci ko taɓa jin abanan wani yare wani suke can, wai zai fasara. Na kaja can Allahu akbar, ya ce ya jama'a ku ji tsoron Allah, domin Allah shine ya halicci ciyayi, shi ya halicci itatuwa, shi ya halicci kaza. Sai ya shiru, sai kuma ya ƙara Allah magere magere, Allah magere, ko yana fasara. A ga wannan fasara ce wanda mai mutum ma bai san ma'anar shi bale fasara maka. Shi yasa idan ya zo zai yi yare, zai fasara yaruka guda biyu da ka iya, na ka fahimci fasaran ba ɗaya ba ne. Kamar da ya faru da wani yaro, shi ma ɗan tabligh, wai zai wani malami zai bayani turanci, shi kuma fasara da Hausa. Shi wancan yayi gabas, shi yayi yamma. Sai mashi wai kai dama haka dama a wannan kai ai to ai wa'azi ne na wani kisa ai san mutane da wa'azi. In ga faɗa abubuwan ma da ka sani ba, kai ka faɗa abubuwan da ka sani kawai, sai bode mutane su wa'azi kawai. To me sai ba kuma mutane wahala kawai ka tashi kai ka miƙe ka mutane su ya shi ma ba ya zo ba, tunda abin haka yake. Mun fahimci wannan? To ina to wannan irin fasara in tabligh kenan. Ka san tabligh dama suna da irin wannan, kuma dama daga cikin illar shine ba sa kira zuwa ga tauhidi mai uluhiyya, tauhidin rububiyya ne kadai a rayuwarsu kawai suke kira mutane zuwa gare shi. Sai Allah shi halicci ciyayi, Allah shi halicci dabbobi. To Jacob ma ya san da wannan. Allah shi ke azartawa, shi ke bara lafiya. Wannan bai samu ce imani ba. Kun ja cikin karatun qawaidul arba'a ba? Kafiran sun tabbatar da wannan, amma kuma tare da haka magana ya yake su. To kaga yan tabligh irin fasaran su kenan, kuma irin me kenan, irin da'awan su kenan. Ba su kira ga tauhidin rububiyya, saboda su ma asalin malamin su mutum ne ke sufi. Mun fahimta? Sufi ne, kuma masallacin shi sun kaje akwai kabari a cikin masallacin a India. Allah ya kiyaye. Wa amma tarjamatul ma'anawiyya, malai ce amma tarjama ta ma'ana, a fasar ma'anan ayan kawai fahimci ma'anan ba wai kalma kalma ba, lil qur'ani al qur'ani fa huwa ja'izatun, wannan fa hiya ja'izatun, wannan ta halatta fil asli, a cikin asali, li'annahu la mahdura fiha, don babu abin da ke jin tsoro akai, ba abin da ke tsoro a kansa, komai zai fito da ma'anan qur'ani lafiya shikenan. Mun fahimta? Wa qad tajibu hina takunu wasilatun ila iblagh al-qur'ani wal Islami li ghairi an-natiqina bi lughati al-arabiyya. Malai ke cewa kai hasali ma wannan hakika tana wajaba a lokacin da ake da, saboda ta menene tana wajaba lokacin ta zamo ita ce hanya ta isar da alqur'ani ko isar da alqur'ani da musulunci zuwa ga wasu masu magana da yaren da ba larabci ba. An fahimta? In zan ba su fahimci alqur'ani ba sai an fassara musu da wani yare, dole ne a fassara musu irin wannan fassara ta ma'ana. Mun fahimta? Ko kuma da'awa ta musulunci, in an zo ana musu da'awa da larabci ba su fahimci komai ba, sai zamo sai an zo an fassara masu da wani yare su fahimci wannan, to dole ne a yi wannan. Kaga nan ta zama wajibi, li'anna iblaghi zalika wajibun, domin isar da qur'ani zuwa ga mutane da kuma isar da musulunci zuwa ga mutane wajibi ne.
Wa ma la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajib. Malai ce saboda mai ka'idan nan cewa duk abin da wajibi bai cika sai da shi, to shi ma ya zama wajibi. Abin da ke asali ba wajibi ba ne, amma yanzu za ka iya wajibi ba sai da shi, shi ma ya zama me? Ya zama wajibi a gare ka yi shi, saboda me? Shine hanyar isar da wajibi. Malai ce lakin yashtaratu li jawazi zalika shurut, sai dai ana sharɗantawa akan wajibcin hakan wasu sharɗa. Al-awwal, shar'i na farko. Shar'i na farko, Allah tuj'al badilan anil qur'ani bihaythu yustaghna biha anhu. Kar a sanya shi zamo mai canji na alqur'ani, ya zamo ma an wadace akan qur'ani na larabcin gaba ɗaya, ba buƙatar ma qur'ani larabcin, kawai na fasara kawai ake so. Kamar yadda wasu mutane suka yi, zaka ji suna wai sallah da tarjama alqur'anin su. Misali, wani mutum zai zo sallah, zai sallah, wasu ba zai karanta alhamdulillahi rabbil alamin ba, wasu sai ce wai don ba da yare Hausa ba ne, da wani yare ne, sai ce wai kamar misali da Hausa misali zai ce wai da sunan Allah mai rahama mai jin kai. An fahimta? Bismillahir rahmanir rahim kenan. Alhamdulillahi rabbil alamin, mun kai karanta shi sai ce me? Dukkan godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai, mai rahama mai jin kai. Wai shi zai sallah da shi haka. Kaga wannan sun wadatu ma da mai da larabcin gaba ɗaya kenan. To shine ma ne ce kar ya zamo an yi irin wannan, a ya zamo dai ana fasara fahimci Qur'anin, ba wai an mai da shi ya zamo an me an canza Qur'anin larabcin kawai gaba ɗaya zuwa ga wani yaran kawai ba. Kuskure ne wannan. Mun fahimci wannan? Shi sa ga wasu masu fasara Qur'ani za ga sun yi translation da transliteration. Mun fahimta? Saboda maka da larabcin nan ko baka iya shi ba, dole ka iya dai karanta alƙur'ani da lafazin larabcin nan, ko da ba za ka iya karanta larabcin ba. Mun fahimci wannan? Duk da wannan akwai kuskure da yawa, mutum ba zai wadatu da shi ba saboda akwai kuskure da yawa, wasu zaka sun yi shi su ma ba su kiyaye wata ka'ida ba. Mun fahimci wannan? Allah ya kiyaye. Saboda haka ya zama an wadatu da alqur'ani a maimakon wannan. Wa ala hadha fala budda an yuktaba alqur'anu bi lughati al-arabiyya. Saboda haka wannan babu makawa, dole sai an rubuta qur'ani da lugar larabcin shi ila janibihi, a cikin ɓangaren sa wajen tilawa kenan. Hadhihi okay, ala janibihi hadhihi tarjama, ma'ana akan gefen wannan tarjama sai zama kenan ga qur'ani da larabci ɓangaren gefen sa ga fasarar da wani yaran kenan. Mun fahimci ma'ana wannan? Liyakuna litakuna kat tafsir, sai zama wancan tarjaman da aka yi kat tafsir lahu, kaman fassaran qur'ani ake ne kawai. Mun fahimci wannan jama'a? Mun fahimci wannan? Yawa. Asani na biyu, an yakuna al-mutarjam aliman bidalulati alfazi fi al-lughatayn al-mutarjam minha wa ilayha. Sannan wani zai tarjaman nan wajibi ne ya kasance masani akan manunonin lafazan lugogin guda biyu, da wanda za a yi fassaran daga gare shi da wanda kuma za a yi fassaran zuwa gare shi, dole ya zama yana da ilimi akan su gaba ɗaya. Wa ma taqtadihi hasbi as-siyaqi, da kuma ya san kuma ma'ana gwargwadon siyaki, ma'ana tafiyan siyakin yanda zancen ya taho, dole ya sani gaba ɗaya ta ɓangaren guda biyu, saboda shi ne zai san zai fasara shi ne ya dace. Amma in ba haka ba, zai fasara ma ba fahimci abin da yake son ya fasara ba. Qur'ani ke fasara amma kuma ba fahimci komai ba. Amma dole ya san me ga inda Qur'ani ya dosa, kuma fasara ma Hausan shi ma in ya fasara ga inda ya dosa, dole ya sani. Mun fahimci wannan? Yasa suka yi tarjama a baya suka faɗi, suka faɗi. Mun fahimta? Allah ya kiyaye. As-salisu, na uku, an yakuna aliman bi ma'ani alfaz shar'iyya fil Qur'an, kuma dole ya san ya zamo mai ilimi ne akan ma'anonin lafuzza na shari'a a cikin Alqur'ani. Kada ya zamo yana bin kawai ma'ana na lugar larabci ne, saboda wani lokaci zaka ga Qur'ani ya faɗi kaza a lugar larabci ga abin da ke nufi, amma a lugar shari'a ba haka yake nufi ba. Kuma riga mun bayani akan wannan baya ko mun ji a karatun baya. To dole ya san cewa Qur'ani ba ya dogara da larabci ne kawai zallan shi ba, dole ya zamo ya san ma'anonin Qur'ani a shari'a, a shari'ansa ya san ma'ana.
Saboda shi ne zai fasara da ma'anan abin da Allah yake nufi a cikin Alƙur'ani, ba abin da lugar Larabci yake nufi a cikin ma'anansa ba. Mun fahimci wannan? Na'am. Allah ce wala tuqbalu tarjamatu lil Qur'anil Karim, saboda ka ba a karɓan tarjama Alqur'ani mai girma illa min mala ma'amunun alaiha, sai ga wanda yake amintacce daga gare ga mai ga tarjama, bi haythu yakuna musliman, ta yadda zai kasance musulmi mustaqiman, tsayayye fi dini haka addininsa. Ba kawai mutum wanda yake kawai gashi nan kawai ku ci ku ba mu ba, a'a, dole zan musulmi tsayayye wajen ilimi da kuma sanin haƙoƙin Alƙur'ani da kuma bin dokokin Allah subhanahu wataala. Dole kasance akan wannan. Yasa ba duka kowa ke zuwa ana mai ba ana karɓan fasara Alƙur'ani da yake ba, in ne ba amintacce ba ne. Zai iya fasara saƙo bid'a a ciki, kaga wannan ba za a saurari fasarar shi ba. A cikin Qur'ani zai zo yana fasara Alqur'ani ba akan me abin da Qur'ani ke nufi ba, kaga wannan shi ma ba za a mai ba, ba za a saurare shi ba. Musamman mutumin da zamo dama shi ya bata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da kaga Dr. Gumi yana yi, ya bata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka Qur'ani ma zai fasara shi akan me ra'ayoyin wasu malamai ne, ba akan hadisai ba. Kaga wannan ba za a karɓa ba. Wanda ya bata Bukhari, ya bata Muslim, ya bata Abu Dawud, ya bata Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, ya bata sai kana hadisi ne gaba ɗayan su ba za a aiki da su ba. Da Allah zai ɗauko ayoyi yana fasara su da hadisai, ba zai yiwu ba. Saboda ka ga tarjaman ko fasara Alqur'ani a cikin littafi, ka ɗauki Bukhari za ka gani, ka ɗauki Muslim za ka gani. Mun fahimci wannan? Za ka buɗe babin tafsiri, buɗe man Fatiha, suratul Fatiha, wasu kalmomi ne ke sai fasara, ya ɗauko maka da fasarar mai magabata. To ya ce duka abin banza ne. Kaga wanda ya bata shi, kaga dole bata mai tafsiri nawa na Ibn Kasir, dole bata tafsiri nawa na Shaukani. Dama Shaukani a wurinsa dama ya ce mutum ne wanda ke mara kunya ne ko menene makamancin wannan. Kaga dole bata tafsiri na Shaukani, dole bata tafsiri nawa na Ibn Jarir Tabari, na Qurtubi da sauran malaman da suka fassara tafsirin Alqur'ani, saboda sun gina shi akan ka'ida ta wasu irin Bukhari da Muslim. Mun fahimci wannan? Kaga dole bata wannan tafsirin. To ya zai fasara kuma irin na mutanen kirki? Sai dai fasara irin na shedanu. Allah ya kiyaye. Mun fahimci wannan? To dole mutum ya zama amintacce wanda zaka je karatu wurin sai wanda fasara ma Alqur'ani ko fasara maka aqidu na musulunci, dole ya zama amintacce a wurinka a musulunci, ya zama amintacce wanda ba zai baka fasaran da yake so ba. Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan shine bayani akan tarjama Alqur'ani. To yanzu malam zai ɗauka mana wani mataki, ya ce al-mashhuruna bit-tafsiri min as-sahaba, shahararru wanda suka shahara da fassara da mai da tafsiri daga cikin sahabbai. Yanzu kaga ya magana kan tafsiri, ya magana kan tarjama. To yanzu shahararrun mutane daga cikin sahabbai suka shahara kan mai fassara Alqur'ani. Ishtahara bit tafsir jama'atu min as-sahaba, ya ce wanda suka shahara da tafsiri suna da yawa, jama'a ne da yawa daga cikin sahabbai. Zakara Suyuti minhum al-khulafa al-arba'a. Imam Suyuti, ko mu ce Suyuti ya ambata daga cikin su akwai wa? Akwai khalifofi guda huɗu: Abubakar wa Umara wa Uthman wa Aliyan. Ma'ana Bakar Siddiq da Umara da Uthmana da kuma Aliya radiyallahu anhu. Suna da cikin malamai masu tafsiri a cikin Alqur'ani a zamanin sahabbai, ko an ce a cikin sahabbai. Illa anna ruwayata an salatati al-awwalina lam takun kathira. Sai dai malai ce sai dai ruwaya akan fasara Alqur'ani daga waɗannan guda uku na farko, ya ce bata zamo ta yawaita ba. Lin shigalihim bil khilafa, saboda shagaltuwansu da me da khalifanci, wa qillatil haja ila naqli fi dhalika likathrati madha al'alamina bit tafsir, kuma da mai da ƙarancin buƙatuwa zuwa ga nakalto waɗannan abubuwan daga gare su kenan. Saboda me? Saboda yawaitan likasrati al'alimina bit tafsir, saboda yawan da yawan me da yawan masana akan tafsiri a wancan zamanin. Shi yasa ma nakalto fassarar sa cikin Alqur'ani zaka bai yawaita ba. Amma Ali bin Abi Talib yana daga cikin wanda suka shahara, wanda zaka ji ana yawan fassarawa. Dan na shi ma bai kai nawa ba, bai kai na Abdullahi bin Abbas ba, da Abdullahi bin wa da Mas'ud. Mun fahimci wannan? To kaga su kenan. Me yasa ba su shahara da wannan ba? Saboda khalifanci. A lokacin ba wanda ya cancanta ya zamo khalifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai wa?
Sai Abubakar Siddiq. Saboda haka lokacin ya zama shugaba, gashi malami gashi shugaba, sai zama wannan ɓangaren shugabanci shine wakilin kowa, shine babba. Amma ɓangaren fasaha Alqur'ani za a yi wakiltarsa, sai zamo an wakilce shi can ɓangaren, saboda shi yana ɓangaren malamai masu yin fatawa. Idan abu ya kakare gaba ɗaya, za a dawo kan shi fatawa. Amma ɓangaren cewa a je a sami ɗalibai a karanta da su, wannan kuma an wakilce shi can ɓangaren. Mun fahimci wannan jama'a? To sai ya zamo Umar ma shi ma haka, ya zama Usman shi ma haka, Aliyu ma shi ma haka. Shi sa shi ma nashi bai shahara akan na Abdullahi bin Mas'ud da Abdullahi bin Abbas ba. Mun fahimci wannan ya jama'a? Na'am. Wa min al-mushtahirina bitafsir min as-sahaba, ya ce yana daga cikin wanda suka shahara su ma da fasara ko tafsiri a cikin sahabbai aidan har wa yau Abdullahi bin Mas'ud, shi da Abdullahi bin Mas'ud wa Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Abbas. Yace fal nutarjimu li hayati Ali bin Abi Talib ma'a hadain radiyallahu anhu. Yace to saboda haka za mu dan yi bayani akan rayuwar Ali bin Abi Talib, akan ne zartar da mai rayuwarsa wajen karantar ɗalibai da kuma wa da waɗannan guda biyu ɗin na ƙarshen su ne wa Abdullahi bin Mas'ud da Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhum ajma'i. Mun fahimci wannan? Sai ce Ali bin Abi Talib. Yanzu Ali bin Abi Talib aka ɗauka. Huwa bin ammi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi dan baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa zawwaja ibnatahu Fatima radiyallahu anhu, kuma matarsa ita ce ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Fatima radiyallahu anhu wa anha, da ita ma Allah ya ƙara da ita. Wa awwalu man amana bihi min qarabati, kuma shine farko wanda ya fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren ƴan uwansa da jini. Shine farko wanda ya fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin me ƴan uwansa na jini. Ishtahara bi hadha al-ism, kuma ya shahara da wannan suna, wa kunyatu Abul Hasan, da kuma alkunyan wa baban Hasan, wa Abu Turab, da kuma baban Turbaya, duk ya shahara da shi. Mun fahimta? Ana mal kunya da Al-Hasan saboda me? Dan ɗansa Al-Hasan shine babba, shine babba. Wai shin Al-Hasan da Hussein an haife su tare ne? Okay, ashe ba ku manta ba. Wa Abu Turab, ya yi sami suna Abu Turab? Manzo Allah sun sani sa masa. Me dalilin zai sa masa?
Ya fito daga gida.
Ana sun sami dan cece kuce tsakanin shi da matansa Fatima radiyallahu anhuma, sai ya tafi masallaci je kwanta. Jikinsa kuma da ya shafi turbaya, ana jikinsa ya budu-budu da ƙasa. Manzo Allah ya zo yana kakkaɓe mai ƙasa, yana qum ya Abu Turab, sai ya kai baban turbaya. Shi ke ne ce wallahi babu alkuyan da ta yi ban daɗi kamar wannan, tunda manzo Allah ya sa mashi. An fahimta? Manzo Allah ya sa ya maka ko da wasa ya sa maka alkunya, ai ta zama gaskiya, ko da wasa shi yayi ko kan kai dole ka riƙe shi, ai wannan suna nan da manzo Allah ya samu da kanshi. Mun fahimci wannan? Na'am. Walaqad ya ce wulida qabla bi'sati nabi sallallahu alaihi wasallam bi 10 sinin. An haifi Ali bin Abi Talib kafin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara nawa? Da shekara 10. Kenan manzo Allah ya girme shi shekara nawa kenan? 30. Mun fahimta? Tsakanin shi da manzo Allah shekara 30. Tsakanin shi Abubakar fa?
Shekara 28.
28. Tsakanin shi da Umar fa?
Shekara
26.
da shida.
Mun fahimci wannan? Wa tarabba fi hijrin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya sami tarbiyya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah sallallahu shi ya kula da shi. Ku ji wani abu, ku ji wani abu. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waye kula da shi?
Kawun shi.
Kawunsa baban Aliyu. Shi kuma shi kula da wa? Ali bin Abi Talib. Kalli wani abu jama'a, in ka kula dan dan wani, to kai ma an ka mutu dan dan kamar Allah zai sa wani zai kula maka da shi. Kaga shi kula da manzon sallallahu ya ba manzon Allah kariya har ya rasu. Kaga shi kuma da ya tafi, shi kuma dan ɗansa wa ya kula da shi? Manzon sallallahu mai tarbiya tun yana da ransa har ya mai, har manzon sallallahu ya tafi, har ya mai aure, ya aura mishi yarsa. To haka ake so mutum ya zamo mai kula da ƴaƴan mutane. Ka san wani sai ce wai Hausa suna cewa wai Daga ƙauri sai me? Sai gwiwa. Ma'ana kawai naka sai naka, ba naka bai kama kansa. Wannan wata mata tana da abokiyar zama fa, tana ma ƴaƴanta huɗu ba, kai huɗa ku jin gaya muku. Wallahi wannan rayuwar daga ƙauri sai gwiwa, na ce ƙarya kike. Wallahi har kan da kafafuwan duk ɗaya ne. Ba wanda ƙauri da gwiwa. An fahimta? Tana ma ƴaƴanta da siya fa, wai irin kawai su san kansu kawai suka sani a rayuwarsu. Ƴaƴan waccan kuma ina, kuma ga ta matan yayana, na ce wallahi ƙarya ne. Na ce wallahi ki ji tsoron Allah, ki daina wannan abubuwan da kike. Ba ki yi abin da ya dace ba. Wannan huɗu ban shedanu kike yi. Ubansu ɗaya, in yanzu za ku rabu da shi misalin babansu, ina za su zauna? Wajen babansu ba za su biki ba. In ma sun biki kin san ɗora miki aiki ne. Ƴan uwanki ba za su amince ba. In ma kin je kin aure, mijinki ba zai amince ba. Ko ba haka ba jama'a? Ashe ƙaurin da gwiwan su ne mai ɓangaren uban kenan ma ba ɓangaren uwa ba kenan. A to, ma daga ƙauri sai gwiwa. Kuma tana cewa wai abu na uba, ka kuma ta ba naku ne ku kaɗai ba, na kowa ne, har da wanda ba ku ba. Amma na uwa daga ita sai 'ya'yanta. Mun fahimta? Kaga mugun zama kenan ko? Wai ci naka in cinawa ba ruwa ba ne, amma menene? Mugun zama ne. Ina zama mai kyau ne ai, dan na dan ci naka ka cina mai laifi, ba laifi. Ai ba rage maka wani abu ba. Mun fahimta? Amma tuna na sa ai rowa sai ba waje ce a ka ci naka neman cinawa, ka gane? Ban dai cuce ka ba ka cuce ni ba. A mugun zama kenan. Saboda in gobe baka da shi ba, in gobe ni ma ban da shi ba, kaga kuma matsala kenan. Mun fahimta? To ya sami tarbiyya a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa shahida ma'ahul mashahid kullaha, kuma ya halarci me? Ya halarci yaƙi yaƙi da manzo Allah dukkan su. Wa kana sahibul liwa fi mu'azzamiha, kuma ya kasance mai riƙe tuta a cikin mafi yawa daga cikin yaƙuƙan. Walam yatakhallaf illa fi gazwati Tabuka, bai taɓa yin jinkiri ya ki zuwa wani yaƙi ba sai yaƙin mai Tabuka kaɗai, wanda manzo sallallahu ya ce zauna gida. Wanda khallafahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi ahlihi, wanda manzo sallallahu ya me ya jibin tashi akan me, akan iyalansa. Wa qala, ya ce masa, amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di? Ba za ka so ka zamo matsayin Haruna daga Annabi Musa ba sai dai ni, mana kasance a gare ni kamar matsayin Haruna da Annabi Musa ba sai dai ni babu annabi bayana. Ma'ana ka san lokacin Annabi Musa zai tafi karɓo me? Karɓo littafin sa Taura. Waye bari? Ya bar Haruna ya kula da al'umma. To shi ma sai ya ce mashi me? Ya bar sai kula da al'umma kamar inda Annabi Musa bar Annabi Haruna. Sai dai me? Kar wani bai ce to ai saboda kar ma wani ya ce ai shi ma Ali bin Abi Talib annabin Allah ne, saboda gashi ya kasance kamar matsayin me? Annabi Haruna akan wa Annabi Musa. Sai ce sai dai ni babu annabi bayana. Shikenan ya toshe abin. Amma tare da haka fa ƴan shi'a da suka ce Ali bin Abi Talib ma Allah ne, ko su ce mahalicin su ne. Mun fahimta? Sai a ce Musa kira shi suna me haka. Wasu kuma suka ce waliyullah, wasu kuma suka ce me shine ma asalin annabin. Kawai an dai samu matsala ne malaika Jibril saboda kamancece ne shi da manzo Allah. Mun fahimta? Wai kamancece ne da manzo Allah sai ya sa me? Ya sa malaika Jibril sai ya ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabta maimakon Ali bin Abi Talib. Kaga shi an ci bala'i ne. Mun fahimta? Kaga wannan sun wuce iyaka, sun bashi matsayin ma matsayin da yafi ƙarfin sa. Na biyu din ma suka bashi matsayin da yafi ƙarfin sa. Na uku ne suka faɗi gaskiya kansa, amma su ma sun wuce iyaka kansa shi ma dai har yau. Wanda suka ce mashi shine mahalicci, kaga sun bashi matsayin Allah, wanda kuma mutum har manzo Allah sallallahu alaihi bai samu matakin ba ko. Wasu kuma suka kai shi matakin annabi, suna ganin ma annabtakan ma nashi ne ba ma na manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Su ma suka me? Sun wuce iyaka saboda babu annabi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sun kare ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Wanda sun ce waliyin Allah ne, amma shi ma ana mai wahayi, saboda bayan manzo sallallahu ya rasu, wanda ke su waɗanda sun ce ba abannan waliyin Allah ne, amma Fatima an mata wahayi bayan manzo Allah ya tafi, yasa an mata wahayin wani alqur'ani wanda banda wannan qur'ani da muke da shi, kuma Ali bin Abi Talib ya rubuta mata. To amma suka ce to maimakon a ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah wajen kiran sallah, suka ce a cire annabi Muhammad Rasulullah, a ce ashhadu anna Ali waliyullah. Kaga su ma sun me? Sun wuce iyaka har yanzu.
Yasa shi an ci bala'i ne. Yasa Allah ya ji kan shugaban ƙasar mu na baya wanda ya zo ya ce ya kamata a ɗauki mataki akan 'yan shi'a. Da shi ma dai ya kuskure wajen ɗaukar matakin ko ruwan zafi za a sa a tanki na mota a cika shi da an ga ɗan shi akwai a kwarara mashi ya tare. Haka aka yi a lokacin. Mun fahimta 'yan shi'a sun sha aiki. Mun fahimci wannan jama'a? To amma dai ɗan shi'a ɗaukar mataki akan ɗan shi'a abu ne wanda ke mai kyau, abu ne wanda ke mai matuƙar kyau. Amma dai akan irin wannan shine kuma saboda an yi azaba da wuta, wannan kaga haramun ne a musulunci. Mun fahimci wannan? To saboda haka wannan shine Ali bin Abi Talib. Kaga Ali bin Abi Talib waliyin Allah ne ko kuma sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma dai ɗan shi'a suke ɗaukan shi ba haka ba ne. Kaga ɗan shi'a suna ɗaukan shi waliyin Allah, imami ne daga cikin a'imma, kuma wanda yake mai ma'asumi baya kuskure. Mun fahimta? Kaga wannan ka ɗauke shi waliyin Allah din kenan. Yasa ƴan aban nan, ƴan shi'a, ƴan ulawiyya da ƴan fatimiyya da ƴan me Zaidiyya dukkan su sun kuskure kan Ali bin Abi Talib. Sannan ƴan kamiliya ma suka ce su ma wajen su a wajen su ma su Ali bin Abi Talib shi ma kafiri ne ma. Ƴan kamiliya kenan ƴan shi'a. Mun fahimta? Ba ka shi'a duk aka Ali bin Abi Talib ba wanda ya daidai kansu a cikin ƴan shi'a ƴan bala'i. Ba wanda ya daidai kan Ali bin Abi Talib, dukkan sun kuskure kan Ali bin Abi Talib. Yasa har yanzu ga kake ganin ƴan shi'a har yanzu suna kan kuskure na addini, ba kan addini suke rayuwa ba. Allah ya kiyaye. Yace nuqila lahu min al manaqib, ya ce an naqalto wasu matsaya wal fada'il da falaloli malam yunqal li ghairihi, wanda ba taba naqalto su daga wani sa ba, wana ba naqalto ma wani sa ba. Ma yana wasu falala wanda Abubakar radiyallahu anhu bai da shi, ko yana da shi bai da shi. Kamar me? Kasantuwarsa ɗan uwan manzo Allah sallallahu na jini, har Abubakar Siddiq bai da wannan. Mun fahimta? Mun fahimci wannan? Kasantuwansa wanda manzo sallallahu ya rena, kaga Abubakar Siddiq bai da wannan, Umar ma bai da wannan, Usman bai da wannan. To haka za ga kowane irin falalan da wani ma bai da shi, kamar yadda su ma suke da falalan da shi ma bai da shi. Ko ba ka ba? Ka taɓa jin da inda Allah ya kira Ali bin Abi Talib sahabin manzo Allah, amma Abubakar fa Allah ya kira shi sahabinsa. Mun fahimci wannan? Kaga shi ma da falalan da Ali bai da shi. To haka dukkan su. Ka taɓa jin aka ce shedan bai iya zuwa inda Abubakar Siddiq yake? A'a, amma Umar fa, Umar duk in ya kama layi, shedan da ya kamo layin daga can sama ya hange shi, kamar ce School Road. Umar ya fito daga nan ƙasa zai haura sama, shedan sai ya faro daga sama yana hange Umar, zai canza layi, zai koma ya bi wata layin daban. Ka taɓa jin aka ce Abubakar na da wannan radiyallahu anhu? Ka taɓa jin aka ce Ali na da wannan radiyallahu anhu? Ka taɓa jin aka ce Usman na da wannan radiyallahu anhum ajma'in? Ba su da wannan. Wannan wakil shi Umar bin Khattab kaɗai ke da wannan. Mun fahimta? Haka Usman radiyallahu anhu, ka taɓa nan ce Abubakar ya je aikata da abin da ga dama ba zai cutar da imaninsa ba kai ɗaya? A'a, wa yake da wannan? Usman. Ka taɓa ji inda aka samu wani mutum cikin sahabbai aure matan manzon sallallahu guda biyu? Wa yake da wannan? Usman. To saboda haka kowa da irin wani falala da wani bai da shi. Shi yasa shi ma na malai yake ce mana me? Yake cewa ya da falalan da ba a nakalto su ga waninsa ba, shi kadai ke da irin wannan falalan. Mun fahimci wannan? Mun fahimci wannan jama'a? Yace wa halaka bihi ta'ifatani, wasu cikin bangarori guda biyu sun halaka akan Ali bin Abi Talib. Annawasib alladhina nasabu lahu al'adawa, akwai nawasib nasibawa wanda suka kafa adawa akan Ali bin Abi Talib, suna ganin kawai Ali bin Abi Talib addinin zaka yi ka shiga aljanna shine ka zama maki Ali bin Abi Talib da mutanen gidan manzo Allah. Sai saka Ibn Taymiyyah ya ce me? Hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Mun fahimci wannan saboda ya raddi ga yan shi'a da yan me da wasu. Yan shi'a sun ƙi sahabban manzo Allah, nasibawa suka ƙi mutanen gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hawalu ikhfa'i manaqibihi, suka yi ƙoƙarin dukkan wani hadisi da ya magana akan daraja Ali bin Abi Talib ko matsayinsa, suna ƙoƙarin ce duk wani hadisan duk hadisan ƙarya ne, ba na gaskiya ba, haka suka so su yi. An fahimta? War rawafid da kuma rafidawa ƴan shi'a kenan, allazina balagu fihi, wanda suka wuce iyaka akan sa, wa za'amuhu min hubbihi, suka riya cewa wai wannan wuce iyaka da suka akan Ali bin Abi Talib suna daga cikin me abin da suka yi wanda ya dace mai na sansa. Wa hadathu lahu min al manaqib, suka samar da wasu matsaya, Samu mashi da wata matsaya allati wada'uha ma huwa fi ginan anhu, wanda yake shi ma ya wadatu akan su, abinda Alqur'ani bai tabbatar masa ba, hadisi bai tabbatar masa ba, wanda shi ya wadatu akan wannan matsayin gaba ɗaya, amma suka tabbatar masa da shi. Bal huwa inda ta'ammul min al masalih, kai idan ma an lura da matsayin da suka sa masu yan shi'an nan, yana daga cikin ma abin da yake cire masa ma falala ne ma, amma suna ganin sun mashi abin da ya dace. Hasali ma daga cikin abin da yake ba daidai ba ne ma gaba ɗaya. Mun fahimci wannan jama'a. Istahara radiyallahu anhu bi shaja'a, shi Ali bin Abi Talib ya shahara da me? Da jarinta, wa zaka, da kaifin tunani, ma al-ilm, tare da ilimi, wa zaka'i, da mai dare tataccen tunani, hatta kana amiral mu'minin, har ya zama amiral mu'minin Umar bin Khattab, ma'ana shugaban mu'minin Umar bin Khattab radiyallahu anhu ko yata
يتعوذ.
Ina son abanin ya ce hatta kana amiral mu'minin Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu yata'awwadu min mu'dalati laysa laha Abu Hasan. انظر فضائل الصحابة لأحمد. Na ganin za mu fasara, mu karanta tarjuma. Yace har yana neman me? Yana neman tsari daga mu'dilati, daga abubuwan da suke lalata, laysa laha Abul Hasan, wanda Abul Hasan bai da shi, min wa min amthilati annahawiyyin, daga cikin misalan na mai ɓangaren nahwu, fadil qis qadiyatun, akwai wata qadiyya la ba'sa la wala Aba Hasanin laha, ma'ana wanda Abul Hasan bai da ita. Sharh ya ce wa hadha ma'rufun bi annahu radiyallahu anhu min azkar rijal, ce wannan daga cikin me shi Ali bin Abi Talib daga cikin me mafi tataccen hankali ko tunani daga cikin mazaje, wa min aqali ar-rijal, yana daga cikin mafi hankalin mutane aidan hayo. Wa kana amirul mu'minin Umar radiyallahu anhu yu'azzimuhu, Umar bin Abi Talib yana girmama shi, wa yujalluhu, kuma yana mai girmama shi, wa yata'awwadu min mu'dalatin laysa laha Abu Hasan. Yace mu'dala yani al-mas'alatul mushkila, ma'ana wata matsala wanda take mai matsala mai mushkila, yana neman tsayi ta allati tu'dhilu al-insan, wanda take lalata mutum, wa taqta'u tafkirahu, wanda take lalata mai tunaninsa. Yaqulu yata'awwadu min hadhihi al-mu'dala idza laysa laha Abu Hasan, ma'ana yana neman tsari daga waɗannan abubuwan da suke lalata mai suke lalata tunani, idza laysa laha Abu Hasan, wanda mai Abu Hasan bai ita, fa in kana laha Abu Hasan in halat, idan kuma Abu Hasan ita sai me ya zamo daidai. Ma'ana Umar bin Khattab yana neman tsari daga abubuwan da suka shafi lalata tunani, wanda duk abin da Abi Hasan, ma'ana Ali bin Abi Talib, bai da shi ta ɓangaren tunani da hangowa, to shi yana ganin shi wani abubuwan ma na neman tsari da su saboda kaifin tunanin Ali bin Abi Talib. Mun fahimci wannan? Ma'ana Umar bin Khattab yana neman tsari daga duk abubuwan da suke lalata tunanin mutum, wanda shi idan aka samu Abul Hasan ma bai da shi, shi ma na neman tsari da su, saboda yana ganin cewa wannan abubuwan da suke ba su da alkhairi akan wajen jama'a kenan. Muna tare? Wa rawa an Ali wa ruwiya an Abi Ali annahu kana yaqulu, an rawaito daga Ali bin Abi Talib ya kasance yana cewa saluni saluni, ku tambaye ni, ku tambaye ni, wa saluni, ku tambaye ni, an kitabillahi, kan littafin Allah ta'ala madaukakin sarki, fa wallahi ma min ayatin illa wa ana a'lamu ko anazalat bilailin aw naharin. Yace babu wata aya face na san cewa wai ta sauka ne a cikin dare ko a cikin yini. Wa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas yake cewa radiyallahu anhu, wa idan Allah tabbata gare su biyu ɗin nan, idza ja'ana asabatu an Ali, idan wani tabbaci ya zo mana daga Ali bin Abi Talib, ya ce lan na'dil bihi, ba ma karkacewa da shi. Wa rawa anhu, ma'ana idan wani amintaccen zance ya zo mana daga Ali bin Abi Talib, ba mu karkacewa daga gare shi. Wa ruwiya anhu, kuma rawaito daga gare shi, annahu qala, cewa ya kasance yana cewa ma akhadtu min tafsir alqur'ani, ma'ana ban karɓa daga tafsirin alqur'ani ba, fa an Ali bin Abi Talib, Ma'ana face daga Ali bin Abi Talib. Ma'ana wa ke cewa wannan? Abdullah bin Abbas. Kana ahadun ahlun shura, ya kasance ɗaya daga cikin me ma'abutan shura, allazina rashahahum Umar radiyallahu anhu, wanda Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ya sanya su me candidates a cikin wanda ya kamata a zaɓa samu shugabanni, li ta'ayyini al-khalifa, saboda mai ayyana su cikin mai khalifofi. Fa arabaha alaihi Abdurrahman bin Auf, sai Abdurrahman bin Auf sai bijiro masa, fa aba, sai ki, illa bi shurudin, sai da wata sharadi, sai da sharuɗa, lam yaqbal ba'daha, wanda kuma wasu daga cikin su ba su karɓa ba. Thumma baya'a Usmana, sai mu baya'a ga Usman, fa baya'ahu Aliyun, shi ma Ali bin Abi Talib yayi me yayin baya'a gare shi, wannan su da mutane gaba ɗaya. Thumma buyu'a bil khilafati ba'da Usman, sai daga baya kuma aka mai bayan ya zama khalifa bayan Usman radiyallahu anhum ajma'in, hatta qutila, haka kashe shahida, yana mai shahida, abanan shahada, bil Kufa, a Kufa, lailatul sabi'i ashara min Ramadan, daren me 17 ga watan Ramadan, sanati 40 min al-hijra, shekara ta 40 bayan hijira, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Mun fahimta? Shi ma an kashe shi. Wasu malamai sun ce an kashe shi na kiran sallah ma ko ba khawarije ya zo ya kashe shi, ba sun gama kafurta shi da wani suke tare da shi. Fahimna haka jama'a? Ina ga sai mu dakata nan insha Allah. Saboda kaga kenan ashe tarjaman ma ko mu ce fasara alqur'ani da Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu yake ya shahara da shi, kaga daga waye samu? Daga Ali bin Abi Talib. Amma yasa Ali bai shahara da shi ba shi ma? Saboda shi ma zama khalifa bayan Uthman. Saboda haka ya shagaltu da me da ɓangaren tsatsara shari'ar musulunci da sauransu, wanda mutane su gudanar da shi akan yanda ya dace da kuma ɗora mutane akan daidai. Shi yasa shagaltu da wannan. Mun fahimta? Kila wanda zai cewa to ai sanadiyar wannan kenan malamai za su iya fitowa takara, su ma su zama mai wani abu, saboda ga mai malamai sun zama shugabanni ko wancan na khalifanci ne, wannan kuma na menene? Na demokradiyya ne. Na demokradiyya halakarwa yake, shi kuma na me? Na khalifanci. Shi kuma wannan dama addini ne, saboda mai khalifanci ne na annabtaka. Kuma da yaushe zai kare? Shine zai kare da rasuwa Ali bin Abi Talib da 'yan watanni, shikenan. Mun fahimci wannan? Kuma ya kare da wa? Da cikon mulki nawa? Na Al-Hasan. Shikenan. Mun fahimta? To duk sauran wannan shugabanci ne kawai, ba wai khalifanci ba ne. To kaga bare kuma na demokradiyya, kaga wanda suka zamanin tabi'ai irin su Muawiya da sauransu radiyallahu anhum ajma'in, kaga sun yi mulki na shugabanci mai kyau. Amma na yanzu kuma wa? Yanzu na demokradiyya ne, turawa sun riga sun tsara gane za ku yi shugabanci da Allah ya wannan shugabanci ne wanda ma ya kamata mutum ya ji kwaɗayin sa, na wanda kamata mutum ya guje masa ne, har ma in ma za a kashe shi a kashe shi in dai akan wannan mulkin, saboda me? Saboda bala'i zai cusa kansa ciki. Allah ya kiyaye. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma.